رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما.
Sun ce sun gyara, sun gyara ku can, sun gyara, sun gyara. Na wata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا. فالعاصفات عصفا. والناشرات نشرا. فالفارقات فرقا. فالملقيات ذكرا. عذرا أو نذرا. إنما توعدون لواقع. فإذا النجوم طمست. وإذا السماء فرجت. وإذا الجبال نسفت. وإذا الرسل أقتت. لأي يوم أجلت؟ ليوم الفصل.
Na'am. To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, alhamdulillah ala kulli hal, muna gode ma Allah a kullum, a koda yaushe, musamman da Allah ba mu dama da ganin wayewar garin nan 9 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ya daidai da 26 ga watan biyu, miladiya 2026. To, muna gode ma Allah da ganin wayewan gari, sannan muna ƙara gode ma Allah da ganin yammaci daidai wannan lokaci, da kuma daman da muka samu na halartowa domin ci gaba da wannan karatu da muka saba gabatarwa kuma ka fara gabatarwa a farkon wannan wata mai alfarma, watan Ramadan, na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan babban masallaci na Izzal Islam da ke nan College Road, unguwar Dosa, Kaduna. Kuma a cikin wannan babban littafi na Radul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wanda almarhum a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya wallafa shi lokacin da yake da rayuwa, Allah shi ji kansa kuma Allah ya gafarta masa. To, alhamdulillah da samu wannan dama. Yau za mu fara akan farkon sura domin nan muka kwana jiya. Muna fatan abin da aka rubuta a wani littafi ka taimake mu mu gaggane abin da muka gani ciki mu faɗa gwargwadon iya fahimtar mu. Sauran da mu gane babban mu Allah ko kuma in kuskure ne mu roƙi Allah shi yahe muna. To, za mu fara a wannan sura ta Mursalat. Wa hiya, ita Mursalat, hamsu aya, aka ce ayoyinta biyar kawai kenan, ba yawa. 50 kai yawa. To, ai abin ne ɗauke ne ba ka je na ce ayoyin baya ba kenan. 50 aya, ayoyinta 50 ne. Wa mawdu'u har ra'isi, abin da ke koyarwa shine izbatul wuqu'u jaza, tabbatar da aukuwar sakamako, yawmal qiyama, a ranar qiyama, bi dalalati ayatul qudratihi, mai nuna ikon Allah ta'ala fi duniya, a nan duniya. Wannan cewa zai tabbata wannan sakamako, to nuna iko ne irin na Allah da yake da shi tun duniya har zuwa can. Ya fara da bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Wal mursalatu urfa, Allah ya rantsuwa da waɗannan mala'iku halafa Allahu, Allah ya rantsuwa da riyahi, da waɗannan iska almutatabi'a, ko iska ce wadda ke bin juna, ka urfil furus, kamar dawaki ke bin juna, yatlu ba'daha ba'dan, sashe na bin sashe. Wa hiya rihur rahama, sune ko riyahu, jam'u rih, riyahur rahama, iska ce ta rahama. Wani sabahu alal hal ce wal mursalatu urfa. Fal asifati asfa, da kuma mai kadawa da ƙarfi, riyahu shadida, mai kadawa da ƙarfi, wa hiya riyahul azab, iska mai ƙarfi ita ce ta azaba, domin ita ke tumɓuke gidaje da ruguza su da sauransu.
Tahabul tana tashi bi shidda, saboda tsanani ko kuma da tsanani, bil azabi, musamman wajen azabtarwa, alal kufar, akan kafirai. Yace wa nashirat nashara, da kuma iska, arriyahu, iska, tanshurul madara, wanda take yada ruwa ta kai shi can, ta kai shi can, wal khair, da kuma alkhairai. Don Allah ya rantsuwa da waɗannan ababai. Ya ce falfariqa ta farqa, da kuma mai rarrabewa, wato mala'iku kenan, ko malamai ko masu wa'azi, masu rarrabe al'ayoyin Qur'ani, tafarruqu bainal khalqi, ta bayyana gaskiya wal batili. Ayoyin Qur'ani kenan da su aka yi wannan rantsuwa, domin su ke bayyana wannan gaskiyar da kuma wannan bannat, sannan wal halal wal haram. Wal mulqiyati zikra, da kuma nan masu jehuwa wa'azoji, shine al mala'ikatu tanzilu bil wahyi, suna sauko da wahayi, ila al anbiya, zuwa ga annabawa, wa rusul, da manzanni. Yulqawna al wahyi, su wannan mala'iku suna jeho wahayin nan ila al umam, ko kuma su manzannin sai su jeho wannan wahayi da aka yi musu zuwa ga al'umma, na abin da aka yi musu wahayi su gaya ma al'umma. Uzuran, saboda uzuri, da ajalil izalatul uzuri, don a kawo wa ɗan adam uzuri, kada ya ce bai da labari, ya za a mai haka. To an aiko manzanni su zama uzuri gare shi. Lil al akhlaq, su halittu, ala haddi qawlihi, inda ya ce rusulan mubashirina wa munzirina, inda ya ce can su dai manzanni masu bushara ne, masu gargaɗi. In ka ji bishara wajen alheri, in ka yi ta alheri, kaza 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 kaza. Kuma gargaɗi kuwa shine in ka yi kaza, ka yi kaza, shi ma masifa kaza kaza. La Allah ya kuna lin nas ala la ya hujja, don kada mutane su kawo ma Allah hujja cewa ya zai kama su, shine ba da rusul, bayan manzanni. Awul nuzura, ko kuma nuzur, gargaɗi, ai la ajalji tahwif, ko kuma dan tsoratarwa, lil mublina, ga su kuma bannata, a tsoratar da su. In an yi bishara a tsoratar da su, su kuma bannata. Wa qura bi dammi zali aw nuzura kenan, shine uzura, da a yi musu uzuri. Inda ma tu aduna, abin da yake maka alƙawari da shi, ai alkufar, su kafirai, abin da ake wa'adi da shi min alba'as, na tashi, suna ganin ba haka ba, waje za'u, da sakamako, bil azaba, da yin azaba, aw sawabi, ko ba da lada ga waɗanda ba kafiran ba, to lawaqi'un, zai tabbata, ka'inu, zai tabbata, la mahalata. Saboda fa idan nujumun dumisat. Na'am.
فإذا النجوم طمست، وإذا السماء فرجت، وإذا الجبال نسفت، وإذا الرسل أقتت، لأي يوم أجلت؟
Na'am.
ليوم الفصل. وما أدراك ما يوم الفصل.
Na'am.
ويل يومئذ للمكذبين.
To, Allah ya ce fa idan nujumun dumisat, idan tauraru aka shafe hasken su, wa idan sama'u furijat, sama kuma aka kekkece ta, wa idan jibalu nusifat, duwatsu aka tuttumbuke su daga inda suke, fafattatat, ta narke, wa sayyara, ta tafi daga inda take. Wa idan rusulu, su kuma manzanni, uqita, aka tara su, bil hamza min badalan min wal wawu la asal, wa qira'a bil wawi aw jumi'an, aka tara su li waqti shahada, don su ba da shaida, ala umamin, akan al'umma. To lokacin da aka hada su wuri guda a manzanni, kowa ba da shaida akan al'ummarsa. Li ay yawmin, saboda wani yini, li yawmin azimin, wani yini mai girma, ujjilar da aka wa ajali shi a rusul din, wanda aka wa manzanni ujjilar shahada, su da shaida, ala umamihim bit tabligi, cewa sun isa. Li yawmil fasl, ranar rarrabewa, bainal haqq bainal khalqi, ranar rarrabewa tsakanin jama'a, halittu. Wa yawma idhin, aw da aka ce yawma idhin, minhu jawaban ne na iza, ay wa qa'al fasl, wannan rarrabewa za ta auku bainal khalaiqi, tsakanin halittu, a ware na ƙwarai, a ware wanda ba na ƙwarai ba, a ba na ƙwarai kyakkyawa, wanda ba na ƙwarai ba ya ga mummunan shi. Wa ma adara kama yawmul fasl, kuma ya ce me ya sanar da kai wannan ranar rarrabewa, wannan tahawilin sha'ani, don a tsoratar da sha'anin ta ba ƙarami ba ne. Wailun yawma idhin, ya ce to azaba dai ta tabbata ranar lil mukazzibi, daga wasu ƙaryatawa. Haza, wannan wa'idun lahum, kyacewa ne gare su. Na'am. Alam nuhlik.
ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين.
Na'am.
ويل يومئذ للمكذبين.
Na'am, ya ce alam nuhlikil awwalin, Allah ce ah, ba mu ne muka halaka na farko ba, bi takazibihim, saboda su ma sun yi waccan karyatawa. Ai halakanahum, mun halaka su, sun mana tafi'ihim, sannan muka biyo bayan su ala ahari da ƙarshe mimman kazzabu, ga wanda suka karyata su ma mu biyo baya su ma mu halaka su, kamar yadda muka halaka masu karyatawa mu farko. Shine ka kufare makka, kamar kafiran Makka, wani hulkuhum, mu halaka su. Kazalika mislu fa'alna bil mukazzibina, kamar yadda muka aikata ga irin masu karyatawa, to haka nan na fa'ala muke aikatawa duka mujrimina bil mujrimina, ga mabannata, shine bi kullin na ko ina min al ajrimi, na masu laifi, fi ma yasa kabilu, ga abin da kowa ya fuskanta irin nashi musibar din, fa hulkum, mu halaka shi. Wailun yawma idhin lil mukazzibina, ya ce ranan azaba ta tabbata ga masu karyatawa. Wannan ta'akidin ne, ƙara ƙarfafawa ne. Na'am. Alam na khalaqakum.
ألم نخلقكم من ماء مهين. فجعلناه في قرار مكين.
Na'am.
إلى قدر معلوم.
Na'am.
فقدرنا فنعم القادرون.
Na'am, ya ce alam na khalaqakum, ashe ba mu muka halice ku ba, bi ma'in mahin, da wani walakantaccen ruwa da ifin mai rauni, wa huwa al-mani, shine mani. Kowa daga nan aka halice shi, har dabbobi ma duk daga gare shi ne. Faja'alnahu, muka sanya wannan maniyyan nan, fi qararin, cikin mahaifa, makinin, tsararre, harizin, aka tsare shi, wa huwa rahim, shine wuri tsararre, ba abin da ke kaiwa can sai masiba mai ƙarfi. Masiba mai ƙarfi kada ke shiga wurin ta ta'adi. Ila qadarin ma'lum, zuwa ga wani kadari da muka sanar, wa huwa waqtul wuladi, shine lokacin haihuwa. Fa qadarna, muka kaddarta, ala zalika fa ni'mal qadiruna, ma da mu wasu kaddara wannan na hannu mu. Wailun yawma idhin lil mukazzibin, a waccan rana da ta kiyama, to masu ƙaryata ta masiba ta tabbata gare su idan suka tafi ɗauke da wannan ƙaryatawa. Na'am.
ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا.
Na'am.
ويل يومئذ للمكذبين.
Na'am, malam ci gaba da cewa alam naj'al al-arda kifatan, ashe ba mu sanya ƙasa kifatan ba, wato gaba ka ce ciki da halo, kifatan kifi kamar kifi biyu kenan ko ɓangare biyu, madali ne kaffa bi ma'ana damma, an hada ta, ai da mamu ba a sanya ƙasa da mama a haɗe ba, kamar wani ciki da falo sai a ɗauke shi kamar ciki ɗaya kenan. A haya'an, matattu, ala zahiraha, rayayyu akan bayan ƙasa kenan, akan falo kenan. Wal amwat wa amwatan, su kuma amwatan su kuma fi badana suna can ƙurya cikin uwar ɗaka kenan ko aka ga duk ƙasa ce, sai aka yi mata kamar ciki da falo. Rayayyu na nan akan falo suna kalle kalle, su kuma waɗancan suna can cikin uwar ɗaka, su kaɗai suka sa abin da suke yi. Sai wanda ya shiga sai ya ga me suke yi, ko ba haka ba? Ya ce waje Allah muka sanya fiha a cikin ta, ita ƙasar nan, rawa sai duwatsu, shamihatin masu girma, jibalan masu girma, mutafarri'atin masu daban-daban. Wa asqainakum, mun ka shayar da kuma a wani irin ruwa, faratan mai daɗi, azaban mai daɗin sha, duk daga cikin ƙasa marmarin suke fitowa. Sannan wailun yawma idhin, ya ce kalmar azaba ta tabbata ran nan lil mukazzibina, ga masu karyatawa. Wa yuqalu, a ce lil mukazzibina yawmal qiyamati, abin da za a gaya musu na ran kiyama sai a ce menene? In dalo.
انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون.
Na'am.
انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب. لا ظليل ولا يغني من اللهب. إنها ترمي بشرر كالقصر.
Ka'annahu.
كأنه جمالات صفر.
Na'am.
ويل يومئذ للمكذبين.
To, ya ce wa yuqalu lil mukazzibina, za a ce musu masu karyata wannan yawmal qiyama, a ce musu in daliqu, ku tafi, ila ma kuntum bihi, zuwa ga abin da kuka kasance game da shi, min al'azabi, na azaba, Tukadzibuna, kuna ƙarya ta. To yanzu ku tafi gashi nan, in ƙarya ne, in ma gaskiya oho ya rage naku, yanzu ku tafi gashi nan. In daliku ku ta ila zillin, zuwa wata inuwa ga ta can, zi salasu shabi, mai suna uku, wa huwa dukhanun jahannama, shine haƙin jahannama da ya wawware. Idan ta ba in yayi sama, ibtaraka, sai ya wawwatsu, salasata farqa, sai ya kashi uku, kashi uku da azama sama girman shi. La zalilin, shi ba inuwa ba ne, amma an ce su je ga wata inuwa, ba fa inuwa bace zilluhum da zai masa inuwa min har zalika al daga zahin wannan ranar, ba inuwa ce mai yin inuwa daga zahin rana ba ko na wannan kiyama. Wala yughni, kun bai tawwa, yuraddu anhum shay'an, bai ya kare masa komai min Allah daga harshen wuta, shine annar. Innaha, ita waccan wuta, tarmi, tana jehowa, bishararin, da irin bangarorinta, wa huwa ma ta dayar min da ke tasowa daga cikinta, kalqas, kai ka ce wani bina'in gini ne, fi azami, saboda girma ne, wa irtifa'i, da ɗauka ta, ka annahu, kai ka ce jamalatun, wani irin raƙuma ne, jam'u jamalin, wa fi qira'ati jimalatun jam'u jamal, kai ka ce wasu irin raƙuma ne sufurin jaijaye masu duhu duhu, fi hay'ati, ga kalarta, wa launaha, da launinta. Wa fil hadis, an ce hadisi ashrarun nali aswadun, baki ne, kalqir, kaman gawayi. Wal arabu, su kuma larabawa, tusamma sud, suna ce masudul ibil, irin waɗannan raƙuman suna ce masu sufura, la shubi sawadiha, saboda bakin ta ya gauraya bi sufur da wannan jajaja din, sai su kira shi da wannan suna. Wakila, an ce a safar nan fil aya bi ma'ana sudu, baki, lama zakira, kamar da aka ambata. Wakila la wa shururu jam'u shirara, wal qirin qar, wato gawayi. Wailun yawma idhil lil mukazzibin, bon ya tabbata a ran nan masiba akan masu ƙaryata wannan lokaci da kuma wannan abu da zai faru a wannan kiyama. Na'am, hadha yawm.
هذا يوم لا ينطقون.
Na'am.
ولا يؤذن لهم فيعتذرون.
Na'am.
ويل يومئذ للمكذبين.
To sai a ce hadha yawmul qiyama, wannan ranar kiyama ce. Yawmin, wani yini ne wanda la yantiquna, ba mai magana, fihi, a cikin wannan yini, shay'an, da wani abu ya buɗe baki magana, fi ba'alil mawaqif, amma wasu lokuta. Fa inna yawmal qiyama, domin ita ran kiyama, yawmun dawilun, yini ne mai tsawo, faifai ne mai tsawo, in an wuce wannan mataki a shiga wannan mataki. Ya ce faifai ne mai tsawo, zulmuwa ɗin wanda ke da wurare kuma gurbi gurbi gurbi, in an wuce wannan a wuce wannan. Wala mawaqitu, lokuta da aka ce yundalquna fihi, in an ce mawaqitu kamar an saki abu ne kai tsaye, lokuta. Wa fil waqatin, wani lokacin, wala yantiquna, ba su yin magana, fil waqti, a wani lokaci, wani lokacin kuma su yi magana. Wani zalika, don haka nan waradal amrani, aka rawaito al'amuran guda biyu fil Qur'an al-Karim. Fa fi ba'daha, wani ɓangaren ruwayat ko kuma ayoyin, ya hatadmuna, za su riƙa, ya hatasimuna ne, kaga ba ɗigo a wurin, ya hatasimuna, za su riƙa, sai sa ɗigo, ga gani ya rikita mu. Ya hatasimuna ne, za su yi husuma, za su yi husuma, wai takallamuna, kuma za su yi magana. Wa fi ba'dha, wani ɓangaren kuma, ya khatimu ala afwahihim, za a kulle bakin, wa yukallimuna aydihim, can wani wuri ko yawwa za a rufe baki, hanya su daga buba su yi magana. Fala yan daguna, yawwa su baki za a hana su magana. Wala yu'zan lahum, ba wanda za a wa izini, fi uzuri, ya kawo wani uzuri, fa ya tadrunu, bala balantana ma a karɓi uzurin nashi, adafan ne ala yu'zan lahum, ba za a masa izini ba, min gairi tasbibin, babu dalili, annahu huwa dahil, wanda ya shiga fi habar nafi, cewa ba zai yi ba, ai la izini, babu izini, fala i'tizar, ba uzuri, ba ka cewa wallahi wallahi babu, ko ku da Allah ina da magana kaɗan, wata kariya babu, tun daga nan za a nemi uzuri. Wailun yawma idhil lil mukazzibina, azaba ta tabbata a ran nan ga masu ƙaryatawa. Na'am, hadha yawmul fasl.
هذا يوم الفصل. جمعناكم والأولين. فإن كان لكم كيد فكيدون.
Na'am.
ويل يومئذ للمكذبين.
Na'am, ya ce hadha yawmul fasl, wannan ranar rarrabewa ce. Jama'anahum, za mu tattara su, ayyuhal mukazzabuna, su masu ƙaryata da za mu jama'anakum, za mu tattara ku, Ayyuhal mukazzibuna, ya kuma su karyata, za mu tattara ku min hadhihi al-umma, na daga wannan al'umma ta annabi da ma al'ummar ta wuce, duk masu karyata annabawansu za a tattara su wuri guda. Al-awwalin wa al-awwalin na farko min al-mukazzibina suka karyata qablakum, kafin ku na wannan al'umma din. Wata sahabuna, ku riƙa abokantakar juna, ko fatu hasibuna ne a muku hisabi, wato azibuna kuma a yi azaba, wasu da azaba wasu da hisabi, jami'an gabaki ɗaya, da na farkon da na ƙarshen. Fa in kana lakum, to in hakuna da kai da wata dubara, hila, wata dubara fi dabil azab, wajen kora azaba an kun da kar ta taba ku, in kuna da wata dubara to fa kidun ta ku yi ta. In kuna dubara to ku je ku aikata ta mu gani, shine fa fa'alu ha, ku aikata ta. Wailun yawma idhil lil mukazzibin, azaba ta tabbata a ran nan ga masu karyatawa. Na'am. Innal muttaqin.
المتقين في ظلال وعيون. وفواكه مما يشتهون.
Na'am.
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
Na'am.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Yace innal muttaqina, a wannan rana su taqiyai masu tsoron Allah waɗanda suka yi aikin da ke kare su daga azabar Allah, to fi zilalin, suna cikin inuwa, inuwa wadda ba ta gatse ba, ba irin wacce inuwa wadda aka kafirai gatse da ita ba. Wannan inuwa ce ta haƙiƙa ne, mai maganin zahi, mai kare wani abin nan.
Ba wancan mai
Ba wacce mai abin nan mai suna uku ba. Ai ta kalufi waɗanda su ne waɗanda aka ɗora mai ta kasufe ne a shijarin me innal muttaqina fi zilal, shine inda itatuwa suka taru suka ba da inuwa wanda rana ba ta shiga, izla shamsa, wanda ba rana ya zula da zai sauka min hariha, dan wani zahinta ya sauko a ciki, duka sun tare. To irin wannan inuwa, wa uyun, da maremarin ruwa, na bigatin, masu bubbuga, masu bubbuga min alma'i, daga ruwa, yawa masu bubbuga daga ruwa, wa fawakiha, da kuma kayan marmari, mimma yashahuna, wanda suke sha'awa. Fihi, a cikin wannan ilama akwai sanarwa bi annal ma'akila, cewa abinci, wal mashrab, da abin sha, fi jannata, a cikin aljanna, yana tahowa ne bi sababi shahawatihim, gwalgwadon sha'awa ɗan aljanna. Ba kawai ko za ku ci ko za ku ci ga nan dai, a ba irin shi ba ne, ba kamar abincin kurkuku ba ne, in an kawo ko ka ci ko ka bari. Wannan a yana tahowa ne gwalgwadon sha'awoyin mutum, yadda ya ji sha'awan haka abin ke taho mishi. Bi hilafin duniya, sabanin duniya, nan fa bi hasabi ma yajidun nasu, wannan gwargwado da ka samu dai kawai haka zaka hankure, ko kana so ko ba ka so dai ka dan taba ka da yin wata abin nan fil aglabi, mafi yawa. Amma akwai waɗanda an yi musu kamar aljanna, ko da duk abin da suke so suna iya ci. Eh, Allah ya ba su wannan matsayin, duk abin da suke so ko wace rana suna da za su haɗa shi su ci in ya zo masu. Yuqalu lahum, sai a ce musu kulu, ku ci, wa shrabu, ku sha, hani a cikin kwanciyar hankali, hala mutane a cikin kwanciyar hankali, bima kuntum ta'maluna, dan aikin da kuka gabatar min da'ati, na ayyukan da'a. Inna kadhalika, Allah ce kamar ya jazainal muttaqina, kamar yadda muke saka mutaqiyai din can, haka nan da jazi muke saka kama almuhsinina, masu ihsani. Wailun yawma idhin lil mukazzibina, su ko masu karyatawa musiba ta tabbata a ran nan, azaba gare su. Na'am. Kulu.
كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون. ويل يومئذ للمكذبين.
To su waɗanda aka ce wailun yawma idhin lil mukazzibina, azaba ta tabbata ga masu karyatawa ne, sai a ce kulu, ku kuma ku ci kuma, wata mata ku ji daɗi, hidabin ne wannan lil kufari, amma hafi duniya, ku ci ku ji daɗi a nan duniya abin da kuka ga dama, saboda ba mai ku doka kar ku taɓa. Kashi yasa annabi ya ce duniyan nan sijinul mu'min ne, sannan kuma jannatul kafir. Ma'anar sijinu shine baka da ta cewa sai abin da aka ce maka ko. To haka duniya take a wurin mumini, kurkuku ce, baya yi tabawa inda ya ga dama sai inda an ce mai taba, baya miƙawa inda ya ga dama sai an ce mai miƙa, bai zanna inda ya ga dama, ga sunan dai sai yadda aka ce yi kan nan zai yi. To shi ku kahiri aljanna ce a wurin shi ita duniya, inda ya ga dama ne yake tabawa, inda ya ga dama ne yake zannawa. Shi yasa aka ce ku ci ku sha a nan kafirai kalila, amma ɗan kaɗan, duk abin za ku ci kaɗan ne akan abincin lahira, kaɗan ne, shine minal zamani, na ɗan lokaci. Wa gayatuhu, matuƙarsa kawai, ila mauti, zuwa mutuwa. Wannan an ce ila mauti, to har mutum ya samu ma wani abu bai tare shi kafin mutuwa.
Akwai wanda wannan cin da shan za su tare shi kafin mutuwa, ya kasa ci ya kasa shan, sai dai dubaru, a sa ta wancan kafa, a sa ta wannan kafa, a ta bugawa. To kaga shi wannan wanda aka bari har zuwa mutuwan, lalle ya dan ci da yawa ai ko? Eh, wanda aka bar shi bai daina ci ba sai da mutuwa ta ɗauke shi, kaga shi bai samu dakatawa ba. To gaya kenan, iyakan nan da an kai nan an gama. Wa fi hadha, akwai wannan a cikin wannan akwai tahdidul lahum, akwai tsoratarwa ga kafirai su gyara halayensu tun yanzu. Sai a ce innakum mujrimun, domin kuma bannata ne. Wailun yawma idhil lil mukazzibin, azaba ta tabbata a ran nan ga masu karyatawa. Na'am, idza qila lahum.
وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. ويل يومئذ للمكذبين.
Na'am, fa bi ayi hadith.
فبأي حديث بعده يؤمنون.
Na'am, sannan wa idza qila lahum, su waɗancan masu ƙaryata wannan da aka ce su ci su ɗan ji daɗi a wannan duniya zuwa ɗan lokacin mutuwarsu, sannan aka ce su kuma ɓannata ne. Me yasa aka ce musu ɓannata? Idza qila lahum, in an ce da su irka uku ku yi sallah, la ka wanda ba sa sallah din, la sallah ba sa sallah din. Wal yawma idhil lil mukazzibin, azaba ta tabbata a ran nan ga masu karyatawa. Ai bi ma umri bihi, suna karyata abin da aka umarce su da shi, wa nahu anhu, kuma aka hana su akai, sai su karyata, kamar mu za a hana, kamar mu za a umarce mu, su ƙi umarnin, su ƙi hannuwa daga hannun din saboda karyatawa. Wa bi ayi hadisin ba'da alquran, bayan qur'ani da ya ba da wannan labari, da wani labari ne yu'min za ku yi imani? Ai la yumkinu, bai yiwa imanuhum, imanin su garihi da wani labarin min al-kutubi, daga min kutubillahi, daga wani tahin Allah, ba da takazibihim, bayan har sun karyata bihi da shi, bayan sun karyata lishimali, saboda shi qur'ani ai ya ƙunshi ala ijaz, akan kasawa, allazi lam yashtamil alaihi ghayruhu, wanda wani littafi wanda ya zo kafin sa bai ƙunshi irin wannan mu'jizojin ba, min ha daga cikin ta, wa ishtimalihi, da kuma kunsarsa alal hujaji, akan hujjoji alwadiha bayyanannu, wal ma'ani a shar'iyya a sharifa, da kuma ma'anoni madaukaka. Wala annahu, domin shi qur'ani kuma musaddiqun, yana mai gaskatawa da kutubil qadima, ga gabatattun littattafai, almuwafiqun, suka yi daidai da ita, fil usul din, a cikin tushen addini. Fa yalzimu, saboda haka yana lizimtar min at-takazzibi bihi, cewa duk wanda ya karyata qur'anin nan to takazzibu gairahu, to wani ma wanda ba qur'ani ba ya karyata kenan. Da mutum ya karyata qur'ani ko ya ce da injil da zabur duk ƙarya yake yi, bai yadda ba. Shine min kutubi na cikin littafai, la'anna ma fi gairihi, domin ai duk abin da ake cikin wasu littafan can mawjudun, yana nan fiye cikin qur'ani. Saboda ka fala yamkun al-iman, bai wa mutum ya imani bi gairihi, da wani littafi can daban, ma a takazibi, bayan karyata qur'ani. Eh, kamar kiristoci mun yadda da injila, yadda ku ta banza ce. Yahudu mun yadda da taura, tunda ba da qur'ani ba duk ƙarya ce wannan. Amma muka da muka yadda da qur'ani mun ce duka mun yadda da su, ko ba haka ba? Yana cikin sharaɗin imanin mu musulmai, ko mun imani da littattafan da suka riga qur'ani. Saboda me? Saboda yadda mu da qur'ani ai kawo mana wancan, ba mu ba wani daga ciki, ba mu raba ɗaya daga cikin su. Na'am, sura ta ƙare, sai na ba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
عم يتساءلون. عن النبأ العظيم. الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون.
Na'am. Ta bismillahir rahmanir rahim. Yace suratul naba makkiya. Wa hiya, ita kuma suratul naba ihda wa arba'una aya, ayoyinta 41. Wa mawdu'uha ra'isi, babban abu take koyarwa shine bayani, yin bayanin isbatu, tabbatar da annar risalata, cewa ita manzanci, wal qur'ani, da qur'ani, haƙƙon gaskiya ne. Sannan wa anna Allah, kuma lalle Allah ba asa Muhammadan, shine ya aiko Muhammad sallallahu alaihi wasallama, li yablughahu, don ya isar da wancan saƙon, don ya isar da wancan saƙon ko wancan qur'anin, duk dai ɗaya ne, ko ya isar da qur'anin ko saƙon, linnasi, ga mutane, li istidlali, don a kafa hujja, bil husus, ga abin da ana dan iya tabawa a ji, alal ma'qul, ga wanda kuma na hankali zai gano shi. A kawo maka hujja abin da kana iya gani ko kana iya tabawa, da kuma wanda shi ko hankali zai iya gano, zai iya taba shi. Ce bismillahir rahmanir rahim. Amma Ma'ana an ayyi shay'in, daga wani abu ne. Wa qura bi ziyadatil ha as-sakat, na an ci an karanta da ƙarin wata ha'un don tsayawa, kamar amma haka da sakat. Amma ya tasa'aluna, akan me kuke tambayoyi? Ya sa'alu ba'dul quraish ba'd, qurayshawa ne ɓangaren suke tambaya ɓangare, anan nabai azim, game da labari mai girma. To bayanu zalika, wannan shine bayanin shay'u din. Wal istifham nan littafhimi, don a girmama abin, tafhimi don girman abin. Qur'ani to za su sa abin zai zo fada musu a nan gaba in ba sun janye wannan ba kafin su je nan gaba din. Sun makalla, sannan kuma da sannu sai alamun za su sani, ce bari za su sani. Wannan ta'akidun ne, ƙarfafawa ce. Waji'a, an zo fihi a cikin wannan bisumma. Can aka ce kalla sai alamuna, nan kuma aka ce summa kalla. To aka yi amfani da summa a nan lalle izani, don a sanar bi annal wa'ida, cewa waccan kyacewar, wannan kyacewar asari ta biyu da aka mai cewa za ku ƙara sani, ashadu, ta tsanani, min al'ula, akan waccan da aka ce kalla sai alamuna. To summa kalla sai alamu ta tsanani. Summa, sannan wa'au ma ta'ala, Allah ya bayani kuma ya manuniya ila qudratin, zuwa ga wata iko da yake da ita, ala ba'sa, akan tashi. Fa qala, sai ce alam naj'al al
ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا.
Na'am. To, ya ce alam naj'al al-arda mihadan, ashe ba mu sanya ƙasa shimfiɗa ba, ga ta nan firashin shimfiɗa, kalma ahad, kamar kashin hida abu, wani tabarma ko wani abu. Wal jibala, sannan muka sanya duwatsu, autadan, turaku ga ita, turaku tusabbitu bihal ard, wanda turakun nan shi ke tabbatar da ƙasa, domin an ce ruwan da ke ƙarƙashin ƙasa in ba dan duwatsun ba sai ya narke mana ƙasan mai ƙasa. Eh, ruwa da ke can ƙasa, wanda can na ƙasa, wanda ruwan ƙasan nan wanda ake rijiya a samu, a yi bohol a samu, to dan guntu ne ake samuwa. Inda za a ƙara wucewa sai an je ga ruwan sosai. To duwatsun nan su suka shiga tsakanin bangon ƙasa da bangon ƙasa, ko wancan ruwa ya taho sai duwatsun su tare, ba za ta iya narkewa ba. Kaga sun zama turaku kenan ga ƙasa. Kama sabata khiyam, kamar yadda irin khiyam kanofin ke tabbata bil auta da wannan turakun nashi. In babu wannan kyallen da aka sa sama, kaga ba zai zauna ba. Wal istibham nan litaqrir, a tabbatar sai. Waja'alna kum, muka sanya ku azwajan, nau'i, zukuran wa inasan, maza da mata. Sannan waja'alna nawmakum, muka sanya baccin ku subatan, hutawa, rahatan lil abdanakum. In ka je ka gaji, ka gaji da kaya bacci, sai ka ji ka tashi kamar amma wani magani ya huta da jikin, ya dawo ya dan samu hutu. Waja'alna laila libasan, muka sanya dare ya zama tufa, satiran, mai suturcewa, bisa wadihi, da bakinsa da duhunsa. Waja'alna nahara, kuma muka sanya yini, ma'ashin mani, wurin neman abinci, waƙatan, lokaci, lil ma'ashi, na neman abinci. Na'am, ka karanta ko? To, wa bana yana fawqakum, kuma muka gina sama da ku sab'an, guda bakwai, sab'a samawati kenan, guda bakwai, shidadan, masu ƙarfi, jam'u shadida, ai qawiyatu, masu ƙarfi, muhkamatan, kyautatattu, an gyara su, an hukunta su. La yusara fiha mururu zamani, wai canji dadewar zamani bai tasiri, ba kamar ginin ka ba ne, in ya daɗe daɗe sai ga fara wani kodewa da sauransu, ko tsaga ko na a'a. Su dadewar zamani bai tasiri a jikinsu, kullum suna nan kamar ran da aka yi su. Ran da aka yi su, kwalliyar su irin waccan tana nan har gobe, har jibi, har gata, ƙarhin su yana nan. Komi dai da ka sani mai kyautata shi, wanda aka ce ai mahukaman su, to bai canja ba, bale a ce a je a dan gyara don kata abin nan. Waje Allah sirajan shi ne karatun.
وجعلنا سراجا وهاجا. وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا.
Na'am, ya ce waje Allah sirajan, muka sanya fitila, wahajan, mai haske, muniran, mai haske, wa ƙadan, mai samun haske, ya'ani ashams, yana nufin rana ita ke da wannan sifa. Ita ce waje Allah sirajan wahajan, ita ce hitila, ita ce mai hasken rana kenan. Wa anzalna, muka sauka, min al-mu'sirat, daga giragizai, Shine ashabati, giragizai, allati hana laha, wanda su ne ke a sama ɗin, suke sama ɗin, an tuɗamiru, ta yi ruwa, kalma usur, kamar usur jariya, kamar misalin ɗan mahaifar yarinya, allati danat min alkhairi, sai ga tana neman ɗigowa, to haka take yi. Ma kuma ruwan nan da muka saukar sajjajan mai yawa, sababan mai yawan zuba, mun yi wannan linahurija bihi, don mu hita game da ruwan nan habban ƙwayoyi kalhinda kamar su alkama da sauransu, wani batin da tsirrai katin kamar su tin, wajen natin sana da gonaki, basati da gonaki alfafa masu duhun, mutalafiyatu masu duhun, jam'u da fifin ka shurufin wa shara'i. Inna yawmal fasl.
إن يوم الفصل كان ميقاتا. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا.
Na'am.
وفتحت السماء فكانت أبوابا.
Na'am.
وسيرت الجبال فكانت سرابا.
Na'am, ya ce yawma yanfahu fi suri, kuma ranan da za mu yi nan ne ko? Ko inna yawmal fasl ne?
إن يوم الفصل.
Yawwa, inna yawmal fasl, ita ranar rarrabe waccan da za a yi bainar khala'iq, tsakanin halittu, a rarrabe, a ware, a ware wannan, a ware wannan. Kana miƙata, tana da lokaci. Kana miƙata, tana da lokaci. Waƙatan, tana lokaci lissawabi, don a ba da lada a cikin shi, wal iqabi, kuma a yi uquba ga wanda za a uquba. Yawman kuma yini ne yunfau da za a yi hura fi sur, a cikin ƙaho, badala min yawmil fasl, aw bayanin lahu, ko bayanin yawma din ne. Wannan fi huwa mai huran nan shine Israfil. To ran da Israfil zai hura a cikin ƙaho, fatatu da za ku taho min quburikum, daga cikin kaburburan ku, ila al-mawqif, zuwa wurin wannan tsayuwar, afwajan, jama'a jama'a, jama'atun muhtalifa, jama'a ce kowace da irin yadda za ta zo, wata ganta a rikice, wata ganta kaza, ga a nan dai, wujuhun yawma idhin nadira, wujuhun yawma idhin basira, haka za ka yi ta gani, za a taho da mutane daban-daban. Wa futihatis sama, sannan kuma a bubbuɗe sama, ta shaqqaqa, ta buɗe, linuzulil mala'ikatu, saboda sauko mala'iku. Fa kanat abwaba, za ta kasance ƙohohi ko ina saukowa suke, ga sanan ba ƙoha guda ba, ko ina za ta abwaba. Wasiratul jibalu, a tafiyar da duwatsu, zahaba biha, a tafiyar da su an makina daga inda take, a ɗauke ta daga nan. Fa kanat saraba, ta zama kamar ƙura, haba an kamar ƙura, ai misalu hu, misalin wannan fi hiffa, ga rashin nauyi na sayar hana tafiya. Na'am. Wallahi kuwa. To, inna jahannama ko?
إن جهنم كانت مرصادا. للطاغين مآبا. لابثين فيها أحقابا. لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا.
Na'am.
إلا حميما وغساقا. جزاء وفاقا.
Na'am. Sai ya ce inna jahannama, ita ko jahannama, kanat mirsada, ta kasance madakata, ta nan za a bi. Amma minkum illa wariduha. Ko? Yawwa. To, kowa ta nan hanya ce babba, kamar checking point ne aka yi wurin, kuma ita ce hanyar da za a je can gaba, kowa da kowa, kowa bi kamin shi, har annabawa ta nan za a bi. Sai za ka ce mata madakata, wurin bin irsada madakata, ai mursadata, inda ake tsaya, inda mutum ya zo nan za a bincike shi, da wani kaya yake tafi da su, wani kaya ɗauko. To da ɗagina, in aka iske ɗagina alkafiri da kenan sun taho, to fala ya jawo zuna, sai ta ce to ku koma na gehe, su ba za su wuce ta ba, ba za su wuce ta ma'abin makoma ce gare su, marja'a makoma, wanda ba haka ba sai ya wuce. Su ɗage da kuma in sun taho sai a dakatar da su a wurin, shi ne marja'an lahu, sai a koma da su bai nuna su shige ta labisin su ta zama halal muqaddara, ai muqaddaran lahum libs, an kaddara musu zaman su fiha cikin ta a haƙafan lokuta, shekaru da huran zamunna, la nihayata laha, ba ta da iyaka, jam'u haqab, Bidan mai awwaluha huqub kenan. La yazuquna, duk zaman da suke nan ba su dandanawa, fiha, a cikin wutan nan na zaman nan, bardan, wani sanyi sanyi, nauma, ko dan bacci. Fa innahum la yazuquna, ba su dandana bacci. Wa bardan, ko kuma wani bardan sharaban, wani abin sha mai dan sanyi sanyi. Wa bardan rihi, ko wani dan sanyi iska haka mai dan laushi laushi, ba sa ji. Wa kullu bardan, kai ko wani sanyi, lahu raha, raha da wanda yana dan hutar da kai, ka ji ka dan samu dan relief kaɗan haka, to ba su jin shi. La yazuquna, ba su dandana shi, fi tilkal ahqab, a cikin wancan zama, fin nar, a cikin wuta. Wa amma zamharir, amma shi zamharir, fa huwa bardan, shi zamharir wani irin sanyi ne kamar kankara, sanyi ne irin na kankara mai cutarwa. Shi ya ta'azzabu na bihi, shi kan ana yin ma azaba da shi ne. In aka jeho musu wannan kokon shi, to ƙarin azaba ne. Saboda ka fala yanfa'uhum, to wannan sanyin tunda na azaba ne ba ya da amfani. Ina sanyin kankara, don kana jin zahi a zuba maka kankara, to ba za ka ji daɗin wannan sanyi ba, ba irin shi ne yake magani ba. Falahum minhu, suna da daga wancan, min al'azabi, na wata azaba kuma mai zaman kanta, min Allah, daga Allah, a'lamu bihi, wanda shi ya san wannan azaba din. Wala sharaban, ba wani abin sha mai daɗi ma ya sharabu, wanda za a sha talazzuzan a ji daɗi, ba su da shi. Illa hamiman, sai dai ruwan zahi, ma'un harara, ruwan zahi, gayatal harara, mai matuƙar zahi, wagga saƙan, da ruwan ƙurji, bitta shadidi wa ƙura bitta hafifi, shine ma yasilu min sadidi ahlin nar, abin da ke kwararowa daga ƙurjin yan wuta. Fa innahum, domin yazuquna, za su ɗanɗance shi, juzu bi zalika, aka masa sakayya da wannan. Jaza'an, sai ya zama sakamako, wafaqan, wanda ya dace da su, muwafiqan, wanda ya dace li amalihim, da aikin su. Shine sakamakon da ya dace da aikin su, domin mugunta in ka yi ta, to ga mugunta ka gani yanzu. Fala zambun, domin babu zunubi a azama wanda ya girma min al-kufri, to shi suka yi. Sannan kuma wala azaba, ita kuma babu azama a azama min wata fi girma min nari, to ita aka ba su. Sun yi babban kafirci ko babban zunubi, an ba su babban azaba, ita ce wuta. Innahum
إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا.
Na'am.
وكل شيء أحصيناه كتابا. فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
Na'am, ya ce innahum, domin su, kanu, sun kasance, layar juna, ba sa fata ko ba sa tsoron hisaban, hisabi, li inkarihim. Don me yasa aka ce ba jin tsoro? Saboda musun su da suke yi alba'as ga tashi. Mai jin tsoron hisabi to ba zai musun kiyama ba, zai musun kiyama ba, kuma ba zai musun ma ita mutuwar da ma ai musun ta, to dan dai an ga wani yayi ne kawai. Wa kadzabu, suka karanta, bi ayatina, na alqur'ani, suka karanta ayoyin na alqur'ani, kizaban, kuma karyatawa, takziban, karyatawa. Wa kullu shay'in, ahali ko wani abu mu kuma, min al'amal, na ayyuka, ahsanahu, min sahita da batna, mun rubuta ta, kitaban, rubuce, kataban, mun rubuta ta, fil lawhil mahfuz, can cikin lawhil mahfuz, almujazi alaihi, wanda da wannan aikin da muka rubuta akan shi za mu yi sakamako, za mu saka mutum akan sa. Wa min zalika, daga cikin wannan ayyuka nasu wanda muke rubutawa, shine takazibihim, akwai karatawa su wannan bil Qur'an, ta can rubuce, an rubuta musu, za a hito musu a ce iqra kitabaka, sai a hito musu a ce karanta littafinka. Fa zuqu, ku dandana. Ai fa yuqal lahum, sai a ce musu, fil ahira, a can lahira, inda wuqudu azab, inda azaban nan ta tabbata a kansu, alaihim, a kansu, a ce da su zuqu, ku tandana, jaza'akum, sakamakon ku. Falan nazidakum, ba mu ƙara muku komai, illa azaban, sai ƙarin azaba, fawqal azabikum, sama da azabaku. Ta Allah kare mu. Innal muttaqin.
إن للمتقين مفازا. حدائق وأعنابا. وكواعب أترابا. وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا.
Jaza.
جزاء من ربك عطاء حسابا.
Na'am, ya ce innal muttaqina, su kuma taqiyai, mutanen kirki kenan. Haka ne ko? Mafaza, suna da babban rabo, makanan, wani wuri, fauzun, babba, fil jannati, cikin aljanna. Hada'iga, da gonaki, wa na da inabi, adafin ne ala mafaza, akan wancan babban rabon nasu, yana daga cikin kasan nasu babba.
Shi wannan gonakin. Wa kawaiba, da 'yan mata, hawari jawari, 'yan mata ta akabat da hinna, wanda nonuwan suna tsaitsaye, jam'u ka'ibin atara ba sa'o'in juna kuma shekaru iri ɗaya, ala sinnin wahida, 'yan shekara ɗaya, jam'u tarba bi ƙasar ta tirba wasu kunan ra tirba. Wa kasan, da wasu kofuna da haƙan cike da abin sha, hamran giya, ma'atun mala'atun, wadda yake an gyara ta, malahatan kuma ga daɗi. Wa fil qitali, a cikin qital an ce wannan wa anharun min hamrin, da wasu anhar na giya. La yasma'una, in sun a ciki ba sa, a cikin aljanna ba sa ji, fiha cikin aljannan nan, inda shurbil hamri, lokacin da suka giya aljanna, wa gaira da wani abin sha na aljanna ba sa ji, min al ahwali, na wasu canji canji, lagawan, na wani banna, baɗilan banna, min alƙawli, na magana, ba sa jin wannan, ba surutai ga su mashayan da suke wannan. Walakin za a ba ƙarta juna bi tashdidi ay takdhibi, babu ƙaryatawa, min wahidin, wani shan ya ƙaryata da garihi ga waninsa, bihi lafi, sabanin ma ya qaw fi duniya, abin da ke aukuwa a cikin duniya nan, inda shurbil hamdu, lokacin mashayan giya su ko yan ganye ko waye, sai ga an fara an watse da zage-zage da doke-doke ko, to su ba wannan. Wa fi qira'ati fitabi kadaba jaza'an min rabbika, wannan sakamako ne daga mahaliccinka, ai jaza'ahum Allah, Allah ya saka musu bizalika, da wannan jaza'an sakamakon, ada'an kyauta, min jaza'i hasanan kuma ko hisaban mai yawa, ai kasiran mai yawa, min qaulihim, magana su, adani fa hasabani, ya bani ya yawaita ma har ya wadatar da ni, shine ai akasare ya yawaita alayya akanta, hatta qultu, hannu ce hasabani, ya ishe ni. Na'am, rabbi samawati.
رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا.
Na'am.
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
Na'am.
ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا.
Na'am.
إنا أنذرناكم عذابا قريبا.
Na'am.
يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Na'am, ya ce rabbi samawati, wanda shine mahalicin samai wal ard, shi ya musu wancan sakamakon da aka ce jaza'an min rabbika ada'an hisaba. To wani rabbin nan ba sai a nuna mai shi wanda aka wa an jingina rabbin gare shi ko da aka ce jaza'an min rabbika, bayan an miƙa mai waɗancan ababai sai a ce to sakamako ne daga mahaliccinka. To sai a sake tunar da shi ba shi kaɗai ba fa, ba shi kaɗai yake mahaliccin ba, a'a mahaliccin komai ne. Sai aka ce rabbi samawati wal ard, mahaliccin sammai da ƙasai, shine bil jarri rabbi, rabbi samawati war rabbi fi rabb, ko in ka ce rabbu samawati wal ardi. Na'am, wa ma bainahuma, da abin da a tsakanin sama da ƙasan duk rabbun su ne, shi halice su, ar-rahman mai rahama. Kazalika wa qira'a bi raf'ihi ma'a jarri rabbi, an karanta rabbi samawati wal ardu duka an karanta da wannan. La yamlikuna al khalq, jama'a ba su iya mallaka, halitta ba ta iya mallaka minhu wajen Allah ta'ala khidama wata magana, ta ce dan zakata ina da magana, ta ce ma Allah haka nan, babu wannan, ba ta da shi. Ai la yaqdiru ahadan, ba mai iko an yi haɗu ba ya magana da Allah haufan minhu, don tsoro bai san abin da zai biyo baya ba. Yawman zarfin ne la yamliku da aka ce musu mallaka ba, nan inda aka ce ba a mallaki maganar nan ba, to wani yini ne ya ƙumu ruhu da Jibrilu zai zo ya tsaya, Jibrilu au jundullahi ko ta runduna ta Allah ta tsaya, wala mala'iku da mala'iku saffan su tsaya su yi sahu sahu halan ay musaffina su yi sahu. La yamlikuna, ba mai iya mallaka, ay al-khalqu la takallamuna, yawa la takallamuna ay al-haq, ba su iya magana, ba su iya magana a lokacin nan, illa man azna lahu rahman, mai magana shine wanda Allah mai rahama yawa izini kadai, alkalam ya magana to sai wa qala, kuma in ya tashi ya faɗi kaulan magana sawaba wancan dace.
Min almu'minina, daga cikin mu'minai wanda Allah ya ga dama ya bashi ikon magana, wal mala'ikatu, su mala'ikun kansu, domin an ce nan ba mai ikon yayi magana. La'an ya shafu cewa su ce to liman tala, ga wanda shi Allah ya yarda, to nan ne bana za ta zo ce ku je ku ce ciwa ne. Zalika yawmul haqq, wannan kuma rana ne, yini ne na gaskiya, sabitin, tabbatacce na wuqu'uhu, tabbas zai auku. Wa huwa yawmul qiyama, shine wancan ne na kiyama. Sadaka man sha'a, wanda ya ga dama tun daga nan duniya ita kaza ya kama hanya ila rabbihi, zuwa ga Allah sama aban mai mai da shi marja, mai mai da shi zuwa ga Allah shi. In kana wani laihi to ka habaro Allah, in ka janye ka dawo, to yanzu ka kama hanya zuwa ga Allahnka, za a kowa mashi, ka kowa ma Allahnka don ku haɗu tare. Kada kana wata hanya yana wata hanya, ku je ku haɗu kuma baka san yadda za ku haɗu da shi ba. Saboda haka kama hanya zuwa ga Allah sama shine makoma, marja'an ay raja'a ila Allah, ko ma Allah. Ta yaya ake koma Allah? Bi da'a. Idan mutum na wani aikin laifi, to ya saki hanyar da zai tafi wajen Allah, ya kama wata hanya can. In kuma ya tuba ya dawo yana ayyukan da'a, to yanzu ya kamo hanya zuwa ga mahaliccinsa. To wanda ya ga dama ya haka nan. Don me laysa lima shi yasa aka ce wanda ya ga dama, don ya tsira min al'azabi, daga cikin azaba, fihi, a wancan rana. Eh, mai son ya tsira daga azaba ce ya dawo ma Allah, ya dawo ma Allah. Inna anzalnakum, ala ce mu dai mun gargaɗe ku azaba, wata irin azaba, qariban, makusanciya, shine azaba yawmal qiyama. Gashi an kira ta makusanciya, duk da cewa har yanzu ana ta ganin kamar kiyaman nan, wasu na ganin kai duk wannan abu ne. To Allah da ya ce su kam innahum yarawnahu ba'idan, mu kuma narahu qariba ko? To nan ma haka aka ce azaban qariba, muna gargaɗin ku daga wannan azaba makusanciya, shine azaba yawmal qiyama. Ta duniya bace, bala ce maka ne shekara 50 ko shekara 200, ta kiyama ce. Al'atu wadda za ta zo, wa kullu atin, shi kuma duk abin da aka ce zai zo qariban, kusa yake. Yawman, yini ne, zarfin ne lil azaba, yini ne na kucin azaba bi sifati. Yanzu da mar'u, mutum zai duba, ai kullum rin kowane mutum zai duba ya ga ma kaddama da dawo abin da hannu ta gabatar. Kowa yana kallon abin da ya san ya aikata, gashi nan gaba ne, min hairin, ga yana a gaban shi, wa sharrin, ga yana gaban shi. Wa yaqulu al-kafiru, to arannahu kafiri in ya ga tarin wannan ayyukan nashi, sai ya ce ya yi ihu, ya ce laita ne kai tona kuntu turaba, ina ma na zama ƙasa. Ya'ani yana nuhin ay fala u'azzibu, in zama ƙasa ba za a yi ma azaba ba. Ka ji fa, bayan ya more yayi abin da ya ga dama a nan, wai a mai da shi ƙasa can ba za a mai azaba ba. To wannan akwai nau'in zalunci. Su ko suka yi ƙoƙari fa, su kuma a musu aya. Saboda haka abin da zai ce kenan, ya ƙulu zalika, zai faɗi wannan ne inda ma ya ƙulu Allah ta'ala, a lokacin da Allah Maɗaukaki ya ce, a wannan gurbin zai yi magana, inda Allah ya ce li baha'im, ya ce ma dabbobi, ba'da al-iqtisas, su ma bayan an yi kisasi, wata cije wata an rama wata, banda wanda ya ci ta abinci, banda wanda ya ci don abinci shi ba a ramawa. Eh, zaki ya kashe barewa don ya ci, a wannan abinci ne. Amma wata zalunci wata, kun san akwai zaluncin. Duk in mutum na kallon dabbobi zai ga inda zalunci, zai ga inda kuma ba zaluncin ba. Inda ne neman abinci ba zalunci ba, amma ka je kawai haka, kamar shi zaki ya ga kura ya bita da ƙarfin bala'i sai ya kashe, kuma shi ba ci zai yi ba. Sai kaga wannan sa'in ramuwa, sa'in ramuwa. Ko ya ga wani ɗan kare haka nan ya bi shi, saboda me zai matsa kusa da shi? To ya ce bayan an yi kisasi sai Allah ya ce min ba'daha li ba'din, an yi kisasi ga ɓangare da ɓangare su dabbobin. Allah ce kuni turaban, to ku zama ƙasa. To a nan ne shi kafir ya ce ya laita ne kuntu turaba, ce ya laita ne, ya ce ya laita ne kuntu turaba. Wa amal jinnu, su ku aljannu fa. Qala Umar, Umar ya faɗa bin Abdul Aziz da Mujahid wa gairihima, da wasu ma waɗanda ba su ba, sun ce muminul jinn, su muminan aljannu, muminan aljannu ya ce haulu jannata, suna nan gefen aljanna za a kai su, su ba ciki ba, su ba can waje ba, suna nan suna jin ƙanshi. Eh, ƙanshi, kun san ƙanshi ko? Eh, na wani an yi wani alƙali da wannan ƙanshi yanzu alƙali ne, wai shi mai hikima ne, saboda hikima ta sai shi aka yi wani mai hali, shi kuma makwabcinsa talaka. Shi makwabci talaka in aka mai abinci ne ba za a zuba mai gidan shi ba, saboda wata iri ce dai ga ta nan dai haka haka. Shi ko wancan in mai gida yana tashi kanshi sai na shigowa, sai je in ya sha kanshi sai ya sa lomar tuwo ne, da haka zai sauri sai ci da yawa. Wannan kanshi sai zuga shi ci da yawa.
Amma inda miya da gida ne zai tattala da ita, to bai ci da yawa, duk za ta bata mai. Wai sai ya ji labari, sai ya ji labari, ai kai makwabcin kullum da ƙanshin miya kai ke cin abinci. Ce haka aka yi shi da za ba an ce marwaci ne shi mai abin.
Mai kuɗi.
Ne mai kuɗin. To sai ya ƙi hankuri, sai ce zai kai ƙara ga alƙali. Sai kai ƙara, yana ƙara wannan yana ci mai abincin gidan shi da ƙanshin mai gidan shi. Aka tambaye shi haka ne? Ce haka take. Ba a ja ba zan wahala kotu ba, haka ne. Ce to me kake so a mai? A hukunta shi. Ya to shikenan. Sai aka ce to shi wannan talaka ya je cikin rana ya tsaya. Lokacin nan aka sa musu, aka zo da irin lokacin da rana ke barin inuwa da tsawon nan. Sai ya ce to shikenan, ai ya je ya tsaya. Sai aka ce to ina shi mai hali? Sai aka ba shi bulala, aka ce je ya bulala 100 mai inuwan can.
Inuwan talaka.
To ai shi ma inuwa ce. Sai ya ga za a ɗaukai mahaukaci.
Yawwa.
To in aka yana ta dukan inuwa, ƙasa yake duka, shi yana tsaye ne shi mutumin. Aka ce ka je inuwan can ta mutumin nan ce fa, kakka buga mai inuwa, amma yanzu an yadda ka buge ta, kai mata bulala 100. Eh, inda ya sha maka inuwa miyan kai, kai maka sha ka buga mai inuwa jikin shi. Kaga shi kenan aka sai shiru. Ah, to me za a yi mishi? Tunda ba ɗaya ba ta tukunya ba, ba za a ɗabi wani ɓangaren jikin shi a sayar a biya. To shine nan su sai a kai su nan gehen aljanna, suna ɗan amfani da ƙanshi ƙanshi, suna morewa. Aljannu mu'minai kenan. Wa walaysu fiha, ba za su shiga ciki ba. Wa qala Abu Zina, da wannan magana wasu malamai ne fa. Kuma wani malami ne Abu Zina da ya ce a'a, ya uduna turaban, za a maishe su ƙasa, su mu'minan kenan. Amma waɗancan su kam sai an kai su wuta kenan. Su kafiran cikin su su wuta, su kuma a maishe su ƙasa, su ba kai su ni'ima ba, su ba musu azaba ba, shikenan an huta da su. Wallazi alaihi al-aksaru, to abin da malamai mafiya suke a kai, annahum ce a'a, su mala'iku mukallafuna, su ma da aka dora ma mutane aiki haka aka dora masu, su ma mukallafuna ne. Sadaka fa musabu da za a saka masu, a masu sakamako da mai kyau, wa ma'aqabu da kuma za a musu uquba da rashin kyan da suka yi. Sadaka fal mu'minu, mu'minin aljani ya da kullu janna, zai shiga aljanna kamar yadda ya zana duniya tare da mutane, mutane da mu'minan mutane. Wal kafir, kafirin su kuma ya da hulun nara, shi ma zai je shiga wuta kamar yadda da kafirai nan duniya. Wannan yawa ka bani Adam, kamar ƴaƴan Adam. Wallahu alam, ala ma fi sani. Wa alaikum salam. Na'am. To an su ne miyagun za a yi hisabi, kaga za a zo a cire musu haƙƙin, a cire haƙƙin mutane, a zo a musu zunuban mutane, kaga sai wuta kenan, sai wuta. To ka gani kuma suna cutar da junansu, duk za a yi wannan, kamar yadda ɗan adam na cutar da juna ne shi ma ko kuma yana cutar da wasu abun da ba da akwari waɗanda bai kamata ba. Ina ji eh an zo kan gaba. To alhamdulillah ma dai yayi daidai ai. To.